Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna cikin wannan halƙoƙi namu masu albarka wanda muke tunasar da junanmu da kawunanmu, muna ma junanmu wasiya na alkhairi akan abubuwan da suka wajaba a kanmu da wanda suka haramta a kanmu da wanda abubuwan da suke mustahabbai da makaruhai na fuskantar ainihin wannan wata na Ramadan, da abubuwan da inda ka yi shi azumin ka na nan kuma, da wanda abin da in ka yi shi kuma akwai uzuri akan shi, ko da ainihin wannan abin bai halasta ba amma da uzuri akan shi. An gane, kamar wanda ya ci abinci da mantuwa, manzo sallama ya ce to ya cika azumin shi domin Allah ne ya ciyar da shi, shayar da shi. An gane ko? To muna cikin wannan ne sai lokaci ya mana hali a wancan darasa na gaba din da wasu suka wuce. Yanzu za mu ci gaba a cikin ƙarƙashin wasiyan mu ainihin na 10. Yanzu abin da za mu tattauna akan shi shine uzurarrukan da suke sa mutum ya ci abinci ko abinci yana cikin mai azumi, yana ainihin halin wato azumin watan Ramadan. Al'azarul mubiha lil fitr fi Ramadan, uzurrukan da suka zama halas ne a cikin watan Ramadan dan mutum ya ci abinci. Daga ciki akwai wannan abubuwan. Na ɗaya, almardu wal kibr, ainihin wato ya kasance mutum mara lafiya ko kuma shekaru ya kai shekaru, ya girma, ya tsufa. Wannan halin rashin lafiya ne ko kuma mutum ya tsufa ba zai iya yin wannan azumi ba don ya ci abinci, wannan akwai uzuri a kan shi, halas ne a gare shi. Malam ya ce fa yajuzu lil maridi alladhi yurja bara'ahu lil fitr, ya ce ya halasta ga ainihin mara lafiyan wanda ainihin wato yurja bara'ahu al fitr, wanda ainihin ake ganin cewa ba zai warke ba, to ya ci abinci, ya halasta gare shi ya ci abinci. Ai la yurja ainihin wato bara'ahu kenan, wanda ba a ganin cewa ba zai warke ba, mara lafiya. Fa idza bari'a, idan ya ainihin ya warke kuma, wajaba alaihi alqada, wajibi ne a gare shi ya je rama ainihin wannan azumi din, ayyamul lati aftara, ranan ainihin kwanakin da ya ci wannan abinci. Idan azumi ya ci a kwana 3 ne, to bayan kwana 3 sai je ya rama azumi din. Bayan an gama azumi kwana 3 sai je ya rama na bayan sallah. Idan kwana 1 ne ya ci wannan abincin saboda rashin lafiya, sai je ya rama. Saboda mene? Liqaulihi ta'ala, dalili shine faɗin Allah ta'ala da yake cewa ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Allah ta'ala yake cewa ayyaman ma'adudat, kwanakin azumi kwanaki ne kidayyu, kwana 29 ne ko zuwa 30. Faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance a cikin ku yana halin rashin lafiya, aw ala safarin, ko kuma yana cikin tafiya ne, fa'iddatu min ayyamin ukhra, sai rama a cikin wasu kwanaki din da za su zo na gaba. Wannan aya ne cikin suratul Baqara, aya na 100 ainihin da 80 da ainihin huɗu. Abin nufi a nan shine mara lafiyan da yake ba zai iya yin wannan azumi ba, ba zai warke ba, dole yana cikin wato rashin lafiyan nashi ya kai rashin lafiya, to shikenan kawai sai ya ci, sai ya sha azumin shi a wannan ranan, saboda galabaita da gajiya sai ya sha azumin shi, bayan azumi sai ya rama. Wannan magana na farko da ya ce fa yajuzu lil marid alladhi yurja bar'ahu alfitr, ya ce ya halasta ga mara lafiyan da ake sa ran zai warke ya sha azumi. Fa idza bari'a, idan ya warke, wajaba alaihi alqada, sai ya rama a cikin ainihin ya qada'i a cikin kwanakin da za su zo na baya. An gane ko? Ba wanda yake wai ba a ganin cewa ba zai taɓa warkewa, wanda ba zai taɓa warkewa ba a ciwon shi, wato ko da yaushe yana cikin halin ulsa ko makamancin haka mai zafi, wannan shi zai yi ainihin wato fidiya ne. Amma wanda ke zai iya warkewa, rashin lafiya ne kama shi, zazzaɓi mai zafi ya sha, ba kamar yadda muka fassara a farko ba, zazzaɓi ya kama shi ya sha ko makamancin haka, to in ya warke bayan azumi sai ya rama. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala da yake cewa faman shaida minkum shara falyasumhu, duk wanda ainihin ya share ya halarci watan Ramadan yana lami lafiya, yana cikin garin shi ba halin tafiya, to falyasumhu, ya azumci wannan wata din.
Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda ya kasance kuma yana cikin halin tafiya ne ko rashin lafiya ne, to fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ainihin ya rama a kwanaki masu zuwa. Sai ya ce wal marid allazi yurakhas ma'ahu al-fitr wa huwa marid alladhi yashaqqu alayhi al-mard as-siyam bi sababihi. Mara lafiyan da aka ce zai aka mai rukhsa da ya ci abinci ya rama azumi, to shine mara lafiyan da ainihin wato azumi take ba shi wa rashin lafiyan ne yake shan wahala a cikinta, wanda ke ba zai iya azumi a cikinta ba. Ya ce amma al-marid alladhi la yurja bar'ahu, duk mara lafiyan da ake ganin ba zai taɓa warkewa a rashin lafiyan, aw ajizun an siyam, ko kuma ba zai yi azumin ba ne, an gane ko, mustamirran kalkabir, wanda yake ciwon nan a jere a jere yake zuwa mashi, a jere a jere yake mashi, ba zai taɓa iya warkewa ba a kan shi, ko da yaushe continuously ne kamar mara lafiya. Fa innahu yaftar, shi zai sha azumi, wa yajibu alaihi alqada, zai ainihin wato ya wajaba a gare shi ainihin alqada, wala yajibu alaihi alqada, afwan, qada'i baya wajaba akan shi na rama wannan azumi din, wa inna ma yalzamu fidiya, fidiya ce zai ainihin wato ya lazumce shi. Fa innahu ay fa an yat'ima an kulli yawmin miskinan, shine ainihin kowace rana ya ciyar da ainihin miskini, li'anna Allah ta'ala ja'ala it'am ma'adil lisiyami, Allah ta'ala ya sa ainihin wannan ciyarwa na fidiya din ya kasance shine makwafin azumin shi, an gane ko, saboda an sami ainihin wato hadisin da Imam al-Bukhari, ainihin Imam al-Bukhari ya ƙul, Imam al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari ke cewa amma Sheikhul Kabir, shi wannan babban mutumin da yake tsufa ta kama shi, idza lam yutaqu siyam, idan ba zai yin azumi ba, faqad atama Anas ba'da ma kabara aman aw amaini. Anas bin Malik ainihin wato ya ciyar lokacin da ya girma shekara ɗaya ko shekara 2, inji Imam Bukhari na ciyarwa an kulle min miskini, a kowace rana ya ciyar da miskini. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa radiyallahu anhuma, Allah ya ainihin wato ya shi da mahaifin shi Abbas, fi shaykh al-kabir wa mar'at al-kabira la yastati'ani an yasuma, ainihin wato babban mutum namiji da kuma tsohuwa wanda ba za su yin azumi ba, falyut'ima makana kulli yawmin miskina, a kowace rana su ciyar da ainihin miskini ne guda ɗaya. Wannan hadisin Imam Bukhari ne ya rawaito shi ainihin wato a cikin lamba hadisi na 1400 da ainihin biyar, sannan kuma a cikin kitabu siyam ya ruwaito wannan ainihin wato bayanin da muka karanta yanzu. Wannan shine ainihin bayanin abin da za a ciyar kenan fidiya ga shi wanda ainihin yake ba zai iya yin azumi din ba kwata-kwata, kuma ba zai iya ba saboda ya tsufa ko kuma rashin lafiyan ya zama mustamirra. Ya ce abin da ake ciyarwa din shine ainihin wato miqdaruhu yani sa'an wa kilowan wa rubu taqriban. Ya ce shine wato sa'i ne, wato in ba gane sa'i shine ce kilo guda 2 da kuma rubu'u kilo, wato 1 over 1 over 4 kenan. Fa yakunu ta'am an kulli yawmin kilogram wa 125 gram. Yace shine zai ciyar da ainihin wato kilogram ainihin 1100 da ainihin 25 takariban, kusan haka, kamar dai abincin da zaka ciyar da mutum kawai ya ci ya ƙoshi. Ya ce wa hadha, ya ce wannan shine wa in samal mariza saha siyamuhu wa ajza'ahu. Amma kuma shi wannan mara lafiya din idan ya yi azumi wanda ke ake fatan zai warke, kamar misali yana fama da tsananin ciwon kai, idan ya sha babu laifi zai rama azumi din. Idan kuma ya ki sha ya ce shi zai yi azumin shi, ya ce azumin shi ta yi kuma ta inganta. Abu na biyu wanda yake idan mutum ya kare azumi akwai uzuri, ana mashi uzuri, shine as-safar, lokacin da yake halin tafiya. Fa yubahu lil musafir fi Ramadan, ya halasta ainihin ga mai ainihin azumi idan yana cikin tafiya ya karya azumin shi ya sha abin sha, an gane ko. Wa yajibu alaihi alqada, amma zai rama wannan azumi din saboda faɗin Allah ta'ala da yake cewa wancan ayan da faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, duk wanda ya kasance yana halin tafiya ko kuma mara lafiya ne sai ainihin sha azumin shi ya rama a wata ranakun da za ta zo na gaba, a cikin suratul Baqara na 100 ainihin da 84. Sanda kuma faɗin Allah ta'ala yake cewa faman shaida minkum sara falyasumhu wa man kana maridan ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ce duk wanda ya shaida azumi, ya shaida watan Ramadan, Ramadan ya zo ya same shi na lafiya kuma a cikin iyalan shi, to ya azumci wannan azumi, ya azumci wannan wata din. Amma kuma yana halin rashin lafiya ne ko tafiya kuma, ya ce to fa'iddatu min ayamin ukhar, sai ya kida ainihin azumin adadin abin da ya sha din ya rama shi a kwanakin da zo na gaba. Wal qaulihi sallallahu alaihi wasallama, man sallama yake cewa Liman sa'alahu an siyam fi safar, ga wanda ya tambaye shi akan azumi wajen tafiya, manzo sallallahu in shi ta fasum, in ka so ka azumta, wa in shi ta fa aftir, idan ka so kuma ainihin ka sha. Wannan hadisin Imam Bukhari ya shi a cikin lamba hadisin 1900 da ainihin 43. Manzo sallama ya fita cikin garin Makka, wa kharaja ila Makkata sa'iman fi Ramadan, falamma balaga Kadid aftara. Manzo sallama ya fita cikin Ramadan, ya fita cikin garin Makka, yana kawo wani gari Kadid, aftara, sai sallama ya sha ruwa, fa aftara nas, sai mutane su ma suka sha. Bukhari ya sake rawaito hadisi a cikin lamba hadisi ne, wannan hadisin shi ma Bukhari ya fitar da shi a lamba hadisi 1944. Kun ga wato yana mene halasci ga wanda yake azumi matafiyi ya sha, ko da ya riga ya ɗauki azumin zai iya karyawa. In kuma ya ga dama ba sai ma ya ɗauka ba, ko kuma yana cikin tafiya din ya karya saboda wahalan tafiya din ko makamancin haka, halas ne dai kawai. An gane ko? Fasafaru mubihu lil fitri fi Ramadan wa huwa safarul mubahu. Yace tafiyan da yake idan ka yi shi zaka iya karya azumi, wannan tafiyan ya kasance lahalas ne. Fa in kana safarin ma'asiya aw safarin yuradu bihi tahawil ala al-fitr falam yubihu lahu al-fitr ba'da bi hadha safar. Yace idan wannan tafiyan zai tafiya na saban Allah, zai je wani gari dan saban Allah, ko ya soki wani, ko ya cuci wani, ko ya je ya sata, ko ya kaza, sannan kuma ya ce kuma zai kare azumi, ya ce a'a. Ko kuma ya tafi ne dan yaudara, mutum ya tashi daga nan wajen ya tafi Sokoto, daga Zaria ya tafi Kano, ko ya tafi kaza dan dai ya samu uzurin da zai karya ya je ya dawo. A to wannan abin na shi gaskiya ina bai halasta ya karya azumi ba. Wa inna ma safara musafir wa inna wa in sama al-musafiru saha samuhu wa ajza'ahu. Idan shi ma wannan mai tafiya din yi azumi, to azumi shi ma ya tabbata, ba wai da wani matsala. Ba zai ka ce dole dole kuma in zaka tafiya sai ya karya azumi ba. In kai azumin ka shikenan. Misali ma da za mu da hutu shikenan, wasu mu a cikin jirgi suna azumi, wasu mu kuma na kawo abinci zai ce bismillah malam, kawai zai kwance leda ya kama ci abincin jirgi, shi ya halasta, ya halasta, babu wanda zai aibata wani. Saboda hadisin Anas ya ce kunna nusafir ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama falam yu'ib as-sa'im 'ala al-muftir wala al-muftir 'ala as-sa'im. Yace muna tafiya wannan sallama, cikin mu masu azumi ba sa aibata wanda ba su azumi, haka nan wanda ba su azumi kuma ba sa aibata masu yin azumi. Wato duk wanda ka yi yayi, in kai azumi yayi, in ka karya ma yayi, in dai a halin tafiya kake. Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari shi ma ya rawaita shi a cikin lamba hadisi na 1947. Wannan ana gwada mun lokaci yayi, amma wannan shine kusan abin da za mu kawo a kashi na biyu, wanda yake idan ka karya shi a azumi da akwai uzuri a cikin shi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai darasi na gaba sai mu ƙara ke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da abin jiran mu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiran mu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.